A cikin labaran namu za ku ji cewa gwamnatin tarayyar Najeriya ta bayyana cewa kuɗin wutar lantarki da ake karɓa a Najeriya ya fi na kowace ƙasa sauƙi a duniya. Zababben shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya bayyana cewa daga lokacin da ya hau kan karagar mulkin Najeriya zai tabbatar da ganin ya cika dukkanin alƙawuran da ya ɗaukar wa 'yan Najeriya. Wata babbar kotu da ke zamanta a ƙasar Birtaniya ta yanke wa Sanata Ike Ekweremadu hukuncin ɗaurin shekaru 10 a gidan yari tare da matarsa. Wasu da ake zargi 'yan bindiga ne sun hallaka wata mai jego bayan sun yi garkuwa da ita tare da karɓar kuɗin fansa har sau biyu daga hannun 'yan uwanta. Kanin labaran kenan, sai ku biyo ni domin kallon cikakkun labaran da ma wasu labaran da ke tafe. Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin labaran Matashiya TV. A yau dai muna Juma'a 15 ga watan Shawwal shekara ta 1444 bayan hijiran manzo sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 5 ga watan Mayun shekarar 2023 miladiya. Sunana Khadija Ahmad Sari, yanzu kuma ga labaran daki-daki. Ministan wutar lantarki a Najeriya Abubakar Aliyu ya bayyana cewa kuɗin wutar lantarkin da ake karɓa a Najeriya ya fi na kowace ƙasa arha. Ministan ya tabbatar da hakan ne a ranar Alhamis a babban birnin tarayya Abuja a lokacin da yake jawabi a gaban kwamitin wuta na Majalisar Dattawa tare da shugabannin wasu ɓangarori na hukumomin wutar ta lantarki. Ministan ya ce idan ba a Najeriya ba, babu inda ake shan wutar lantarki a duniya arha idan aka yi duba da yadda ake kashe kuɗaɗe akan gas domin samar da wutar. Abubakar ya ƙara cewa duk da ƙoƙarin da gwamnatin take yi na ganin wutar ta wadaci 'yan nan ƙasa, amma wasu mutane da dama da ciki har da wasu manyan ma'aikatan gwamnati ba sa son biyan kuɗin wutar. A yayin jawabin manajan daraktan hukumar rarraba wutar hasken wutar lantarki ta ƙasa TRCN Suleiman Abdulaziz ya bayyana cewa rashin biyan kuɗin wutar da wasu manyan ma'aikatan gwamnati ba sa son yi hakan ya sanya aka ɗage baiwa kamfanin KAEDCO na jihar Katsina da KEDCO da ke Kano daga ma'aikatar wuta ta ƙasa a kwanakin baya. Daraktan ya ce ko da yake an mayar musu da wutar nan ta wucin gadi, dole ne ya kasance an biya kuɗaɗe ga hukumar rarraba wuta ta ƙasa a cikin kwanaki 60 da aka ba su. A ɓangaren shugabannin kwamitin Majalisar Dattawa ɓangaren wuta, Sanata Gabriel Suswam da wasu mambobin kwamitin sun bayar da shawarwarin cewa ma'aikatar kuɗi ta ƙasa ta dinga cirewa daga asusun ma'aikatun da ba sa biyan kuɗin wutar. A nan kuma zababben shugaban ƙasar Najeriya Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya bayyana cewa daga lokacin da ya hau kan karagar mulkin Najeriya bayan an rantsar da shi zai cika dukkanin alƙawuran da ya ɗauka a lokacin yaƙin neman zaɓensa. Jaridar Punch ta rawaito cewa Tinubu ya bayyana hakan ne a ranar Alhamis a garin Fatakwal ta jihar Rivers a yayin ƙaddamar da ginin harabar kotun majistare wadda gwamnan jihar Nyesom Wike ya gina. A yayin ƙaddamarwar, Bola Tinubu ya jinjina wa Wike bisa ƙoƙarin da ya yi na ginin harabar, inda ya ce hakan zai kawo ƙarshen cin hanci a ɓangaren shari'a sama da kula da alƙalai da tabbatar da ganin sun shiga cikin walwala. Tinubu ya ƙara cewa zai tabbatar da ganin ya yi adalci a lokacin mulkinsa tare da ganin ya haɗa kan al'ummar Najeriya. Sannan Tinubu ya nemi haɗin kan mutanen jihar domin ganin ya cika dukkanin alƙawuran da ya ɗaukar wa al'ummar Najeriya a yaƙin neman zaɓensa. Wasu da ake zargi 'yan bindiga ne sun hallaka wasu jami'an 'yan sanda uku a yankin Ozunde da ke cikin ƙaramar hukumar Orumba ta jihar ta Kudu a jihar Anambra. Lamarin ya faru ne da sanyin safiyar ranar Alhamis a lokacin da 'yan ta'addan suka kai musu hari a shingensu da ke kan titin Umunze Ihe Rahotanni sun bayyana cewa zuwan maharan shingen ke da wuya suka buɗe wa jami'an tsaron wuta da ke bakin aiki, wanda hakan ya yi sanadiyyar rasa rayukan uku daga ciki. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar Tochukwu Ikenga ya tabbatar da faruwar lamarin. Ikenga ya bayyana cewa yawaitar hare-haren 'yan bindiga na ɗaya daga cikin abin da jami'an 'yan sanda ke fuskanta a lokacin da suke tsaka da gudanar da aikinsu. Kakakin ya ƙara cewa duk da yawaitar kai hare-haren, hakan ba zai sanya jami'an nasu su yi ƙasa a gwiwa ba wajen ci gaba da binciko masu aikata laifuka. Sannan ya ce tuni suka aike da jami'an 'yan sanda domin kama waɗanda suka yi aikin kisan. Masu kallon mu, kada ku manta kuna kallon labaran ne daga ɗakin yaɗa labarai na Matashiya TV. Kuma za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na Facebook Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya da kuma YouTube Mujallar Matashiya, ko kuma Twitter @matashiya, ko kuma ku bayyana min ra'ayinku ko turo da saƙonninku ta kan namba 08096399266. Bari mu karɓi wannan saƙo.
Albishirinku matasa, samari har ma da 'yan mata. Mujallar Matashiya za ta sake horar da matasa sana'o'in dogaro da kai.
Kamar yadda muka saba koyar da sana'o'i domin dogaro da kai.
Daga ciki akwai tace hotuna masu motsi wato video editing, ɗaukar hoto mai motsi videography har ma da mara motsi wato photography.
Yadda ake ɗaukar hoto da bidiyo na zamani.
Koyar da yadda ake tace hotuna masu motsi za ku iya yin rijista akan kuɗi ₦30,000 kacal. Yayin da koyar da ɗaukan hoto mai motsi videography da kuma hoto mara motsi wato photography za a koyar da shi akan ₦10,000 kacal.
Haka kuma akwai gyaran janareto da haɗa man shafawa wanda koyar da su kyauta ne.
Domin neman gurbin shiga za ku iya samun fam akan kuɗi ₦2,500 kacal. A ofishin mujallar Matashiya da ke No. 1B France Road, Sabon Gari a Kanon Dabo. Mutanen da suke sauran garuruwa kuwa za ku iya samun horon ku kai tsaye ta yanar gizo-gizo. Ku sani cewa gyaran janareta da koyar da man shafa da abubuwan da ya shafi gyaran fata dukansu kyauta ne. Domin ƙarin bayani sai ku tuntuɓe mu akan lambar wayar mu kamar haka: 08096399266 ta hanyar WhatsApp ko kuma kira kai tsaye. Ko kuma ku ziyarci ofishinmu da ke No. 1B France Road a Kanon Dabo. Kada ku bari wannan damar ta wuce ku. Mujallar Matashiya, maganin zaman kashe wando.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Wata babbar kotu da ke zamanta a ƙasar Birtaniya ta yanke wa Sanata Ike Ekweremadu hukuncin ɗaurin shekaru 10 a gidan gyaran hali tare da matarsa. Alƙalin kotun Mr. Johnson shine ya bayyana hukuncin a yau Juma'a a bayan zaman kotun. Mr. Johnson ya ce ya kama Sanata Najeriya Ike Ekweremadu bisa laifin yunƙurin cire sassan jikin mutum a Birtaniya. Sannan ya ce ya yanke masa hukuncin shekaru 10 a gidan gyaran hali da kuma matarsa Beatrice shekaru 6 bayan kama su da laifi a ƙasar. Sannan akwai wani ƙarin mutum guda da aka kama wanda shi ne ya kawo wanda za a cirewa ƙodar ba bisa raɗin kansa ba, mai suna Obita Obinna. Idan ba a manta ba dai, a watannin da suka gabata ne dai wani mai suna Obinna ya ɗauki wani matashi ɗan tireda da cewar zai kai shi ƙasar Birtaniya domin ya samar masa aiki. Sai dai bayan kai shi sai aka yi yunƙurin cire sassan jikinsa wato ƙoda a sanya wa 'yar gidan tsohon sanatan Ekweremadu Sonia bisa rashin lafiyar da take fama da ita. Amma dai a lokacin likitan da zai yi aikin ya tambayi matashin, ya ce bai san da zancen cire masa ƙoda ba, kuma shi an kawo shi ƙasar Birtaniya ne domin a samar masa aiki. Nan take jami'an Birtaniya suka kama wanda ake zargin da yunƙurin cire sassan jikin matashin tare da gurfanar da shi a gaban kotu. Sannan ko da a cikin makonnin da suka gabata sai da shugaban Majalisar Dattawan Najeriya ya aike da wasiƙar karɓar wasiƙa ƙasar Birtaniya domin sassautawa Ike Ekweremadu da matarsa sakamakon gudunmawar da ya baiwa Najeriya. A yau dai babbar kotun ta yanke hukuncin kan Ekweremadu mai shekaru 60 da matarsa mai shekaru 56 da kuma Obinna mai shekaru 51, dukkaninsu 'yan Najeriya ne.
A nan ma wata kotu da ke zamanta a Sabo yankin Yaba a jihar Legas ta bayar da belin shugaban ƙabilar Ibo mazaunin Ajao a jihar Pedres Nwajogu. An gurfanar da shugaban ƙabilar ne bisa barazanar da ya yi na kawo 'yan ta'addan IPOB cikin jihar a lokacin da ake hira da shi a gidan talabijin na Channels. Kafin bayar da belin nasa, sai da kotun ta nemi da a gabatar masa da shaidu waɗanda suka mallaki kadarorin da aka yi musu rijista tare da kawo takardunsu. Lauyan wanda ake ƙara ya nemi da kotun ta yi adalci a lokacin hukuncin tare da roƙon kotun da ta bayar da wanda ake zargin. Alƙalin ya kuma bayar da belin wanda ake zargi bayan karanto masa ƙunshin tuhumar da ake yi masa. Babban mai shari'a a kotun Peter Nwaka shine ya bayar da belin tare da biyan tarar naira miliyan 1 da kuma shaidu guda huɗu. Wasu masu garkuwa da mutane sun hallaka wata mai jego bayan sun karɓi kuɗin fansa har sau biyu daga hannun 'yan uwanta a jihar Kwara. An tsinci gawar matar mai suna Kende Jibril ne a ranar Alhamis bayan wani manomi ya ganta a cikin gonarsa. Maharan sun hallaka ta ne bayan da 'yan uwanta da mutanen unguwar suka kutsa kai cikin daji domin nufin ceto ta. Bayan yin garkuwa da ita, maharan sun karɓi kuɗin fansa har naira miliyan 2.500 amma ba su sake ta ba. Jagoran al'ummar yankin Bele Daudu Saulodin Arodu ya shaidawa wakilin Daily Trust cewa kisan da maharan suka yi wa matar ya sanya mutanen yankin cikin tashin hankali da damuwa. Mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar ta Kwara, Ajayi Okasanmi, ya bayyana cewa sun samu labarin faruwar lamarin amma ba a kawo musu ƙara a hukumance ba. Maharan sun dai kutsa kai gidan matar ne da ke unguwar Ago Oja a Ilori, inda suka yi awon gaba da ita suka bar jaririnta ɗan wata 4 da 'ya'yanta. A lokacin garkuwa da maharan sun yi a lokacin da suka yi garkuwa da matar, maharan sun yi awon gaba da wani ɗalibin kwalejin kimiyya da ƙere-ƙere ta jihar Kwara, wanda hakan ya yi sanadiyyar mutuwarsa bayan raunukan da suka yi masa, tare da kuma karɓar kuɗin fansa har naira 400,000. Masu kallon mu, duka-duka a nan muka kawo ƙarshen labaran na Matashiya TV. A madadin editan da ya tace su Abubakar Murtala Ibrahim Soja ya sada da ku Amina Tahir Muhammad, ni Khadija Ahmad ta nake cewa mu kasance lafiya.